DJ Senior, ɗan mutanen Arewa on mix.
Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Yaran bal arbabi kai ya bani na tuba. Bana da zubi Allah ban zo da dabara ba. Daukin ka nake nema wanda ba zai yanke ba. In furta abun furcin da baka yi wa tsara ba. Sadan jamban ɗinka da baka ba kowa ba. Shalelan ka da ban taba ji kai mashi tsawa ba. Ka ce yayyan da ya so baka yi mashi kaidi ba. Hakan kuma ban taba ji yayi an mashi gyara ba. A gare shi take roƙon ka salatai yaran ba. A haɗa da alayen shi a saka ban gware ba. Auliya ba a sanya su na gasken ba na zato ba. Baba na dan annabi bai so shi da wasa ba. Sirba basharin karnin yau ban ga kamar shi ba. A fagen ƙaunar annabi ba ne ban girma ba. Listan din annabi ai ba zai goge ba. Shi da sai masu gani ne ke gane abin duba. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Maganar da ke ci na na kasa in haƙura, bari in saki zaman harshe a cikin halara, in ke ta hijabai da iradar kudirin nasara, in kai ga abin ne ba burin kudirin kudura, bangon farko baki bangon ƙarshen lamura, ko an so ko an ƙi shi rabi ya dora, a saman halittu ka fitar do shi ta shi jira, shi yasa yaban wani ma na kasa in tsara, ina ji wasu ma na yi sai na hau gira, wallahi ba su san ka bane ya abazara, da sun sani tuni da wallahi sun kaura, don wanda suke waye ban kolan ka ne na bara, ƙaunar ka ta ishi bayi ta adadin tsira, girman ka ne kewa bayi ka kaf sutura, baiwar ka ta ishi bayi maganin fatara, koyi da halayenka ya ishe su duk gyara, turiyar da kai yi da su ya ishe su makara, zancen ka ya ishi bayi su yi zaman hira, ɗaukakar ka ta ishi bayi dukkanin shura, garkuwar ka ta ishi bayi dukkanin ɗamara, damar ka ta ishe su su daina matsara, dan na ji har makiya burin ka sun tsira. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Ka burge Allah waye ba ka burge ba, ka yi wa Allah waye ba ka yi wa ba, ka zo da Allah waye ba ka kawo ba, ramar Allah waye bai amfana ba, hasken da Allah waye ba ka haske ba, ruhul arwahi waye ba ka raya ba, motsin da Allah waye ba ka motsa ba, saƙon da Allah waye ba ka jewa ba, masanin da Allah bai ba ka sani ba, farkon ka Allah waye ba ka girma ba, jirgin da Allah waye ba ka kwasa ba, girman da Allah waye bai zube ma ba, amsar sai da alan ne dan da bai ɗau ba, ni kai da ke so abadan ba zan canza ba, kai mini idan daga ban yi ka yi min abba, kalmar da zan furta ba ce ban sabo ba, na baka abincin da ban ba ka sashi ba, ina san ka da ruhin da so bai san kowa ba, ina san ka da ƙaunar da ba zan sassauta ba, ina san ka da ƙaunar da ban san dalili ba, ina san ka da ƙaunar da ban san iyaka ba, ina san ka da ƙaunar da ba zan iya furci ba. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Kai ne gwanin Allah, kai ne gwanin bayi, kai ne nizamin zamani a dan yayi, dan dole aiki da kai ya mai gidan matsayi, farfari da ƙarshe jagora abun koyi, ba a sanin ka diga gawa zato nauyi, kai din ka ta tabbata Allah da kai ke yi, bai yanke ko kwanto sunan ka mabuwayi, kudura ke take maka baya uban matsayi, dalilin ruwan kai sa Allah kuke bayi, sarki jira a jira sai ka yi za a yi, wahala ga mai jama bayan da za ya yi, Allah da ya shi yake gaishe ka in ka shayi. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Ribar jiya ribar yau kai ne abin nema, jarin neman Allah shanin ka kwai girma. Nan na ji Allah da kirari yana yi ma, da wa innaka lala kulkin azim girma. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Kabuwa ya ka gagara begen gwani dole, ka sadar makiya ka kai su sun makale. Ka gagara in yi shiru inda ne in ƙyale, sai na baje kai din su shirin su in balle. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Girman ka ya girmama ka sha gaban kowa, kai ne sama kai ne ka saka kulle kullewa, baka da kini a zuwa balle a komawa, bai duku duku kan su fito ka kai gurin kaiwa. Ya kwari jinin kudura mai ba maza tsoro, bai nasu mai falaki mai ba tsaro wa tsaro, baka aran matsayi sai dai ka ba daro, barka da sauka wanda zati ya je ya taro. Mai kaunu mai Allah ka sha gaban kowa. Mai mai da bawa da wallahi kai ne kai, farko da ƙarshe a cikin kaunu babu ya kai, kaf kaunu ba ta kwarar Allah bayan kai, ba wanda Allah ke wa tambura sai kai, ba wanda Allah ya ce ai da shi.
Mai isa Allah ya take bayan kai, ba wanda Allah ke kunyar faɗa sai kai, ba wanda Allah ke wajin jina sai kai, ba wanda Allah ya girmama sai kai, ba wanda Allah ya koyar da shi sai kai, ba wanda Allah ya ce ya iya sai kai, ba wanda ya ga Allah a kuru-kuru sai kai, ba wanda tasu ta zo ɗaya shi da shi sai kai, ko tambayar kabari daga rabbuna sai kai. Mai kaunu mai Allah ga sha gaban kowa. Kai ne abin ji nan, kai ne abin ji can, kai ne abun bin nan dan samun tsiran can, kai ne makamar nan domin a dafe can, kai ne dalilin nan, kai ne dalilin can, kai ne ya aikin nan, kai ne sakamakon can, kai ne rubutun nan, kai ne karatun can, kai ne ya neman nan, kai ne samun can, kai ne ɗaukar nan, kai ne ajewar can, kai ne dabarar nan, kai ne zubi a can, kai ne shari'ar nan, kai ne hukuncin can, kai ne dabarar nan, kai ne yaƙin can, kai ne mashigar nan, kai ne mafitar can. Ya sahibar auni karɓe ni nan har can, duba nake mai laifi ne da ba ni can, na zo ka wanke ni kafin na zama a can, na zan rufe baitocin so na masu can. Sallallahu alaihi wasallam.
Kauce na gaya masu ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi. Ya rabu Ubangiji, karfafe ni da agaji, kare ni da girgiji, in tai kar in gaji, da faɗawa masu ji, har ma wanda ba su ji. Su san ɗaya da daji, an ban hana rabiji, taskar ka Ubangiji, da ya zamto ma aji, mai sa aji aji, dai farkon alhaji, sanadin aikin haji, mai gari kuma mai daji, mai toshe duk wani huji, sarki mai miraji, mai balga zubar daji, mai gwanjan gajoji, zai zama na tanaji, a kiyama babu ji, mun so mai faɗi aji, kuma hujjar hujjoji, magin da hara'iji, mubudin hawa'iji, gata ga araji, ɗaya kafi kuma bunji, wanda ya zo ya guji, aka san da Ubangiji, cikakken namiji, yaushe kaji ya gaji, kun kara Ubangiji, tilas na yi rangaji, da faɗa kowa ya ji, sha tara isha iji, ya gaji da gani da ji, ya gagari mai gwaji, sai ta ji ta wuji, mazo da Ubangiji, natiju na ta'iji, mai sahi da mujabbaji, haɗaɗɗe kai na ji, wanda ba kai ba gwargwaji, tsiran ka Ubangiji, inda dawa mutawuji, halin shi ina raji, da sahabbai sojoji, sun ki gani sun giji, sun jure shakar yaji, na imtihanin gwaji, sun bi annabi cimnaji, da waliyai yan aji, Jilani Amin Haji, Tijjani Fila Haji, Dan Fodiyo na aji, da baba muzukuji, mai tusawa ƙirji, san mai ƙura maliji, da faɗa kowa ya ji, Baba Sidi daban yake a masoya annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Labbaika muqaddiru, labbaika mudadiru, labbaika musadiru, labbaika muzakiru, labbaika munawwiru, labbaika mubashiru, labbaika mubahiru, labbaika mudasiru, labbaika mu'amiru, labbaika mukawzaru, labbaika munashiru, labbaika munasiru, labbaika mubadiru, labbaika mubasiru, ya almuntaziru, ya hadi jabiru, ya aina naziru, daurana daharu, ya badinu zahiru, ya awwala akhiru, ya madadin zahiru, ya ajaral ajiru, ya majidu kadiru, gaba dai gaba kahiru, mai tarwa gaban karu, mai warware zikiru, ya almutadabbiru, in ka tsare an tsaru, in ka tare an taru, in ka cire an jiru, in ka hana tabaru, in ka kira an kiru, in ka barar tabaru, daga kai ai sai shuru, tsiran duka shakiru, da ba kai an kuru, ina an ta gayyaru, kowa ya uzuru, bayi mun shakuru, gabai sun bakaru, da damkar jabbaru, Allah mu takabbiru, lallai an kuru, ina ma kai shuru, daga wa zai babbaru, daga damkar jabbaru, annabi ka gagaru, girman ka kuru-kuru, ya bayyana zahiru, ka baje barna shuru, ƙarya ta dambaru, shirka ta dambaru, shubha ta warwaru, tsiya ta dambaru, canfi ya mangaru, najasa ta kankaru, duhu ya nawaru, jama'a kuma an karu, in ban da iya karan wa zai guji annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Ribanci da mai isa san bayan annabi, waye ya game duka amsar ce annabi, in kai gaba annabi, in kai baya annabi, in kai dama annabi, in kai hagu annabi, in kai ƙasa annabi, in kai sama annabi, in an rayu annabi, in an mutu annabi, in an shiga annabi, in an fita annabi, a kwanta da annabi, a tashi da annabi, sarki dan galibi, shi rabu ya ce abi, du ai mashi ladabi, sha maza yayi bi da bi, madani al'arabi, komai sai da annabi, bayi sai da annabi, Allah sai da annabi, duk Da annabi, tsakiya da annabi, a ƙarshe da annabi, a babu da annabi, injila da annabi, a zabura da annabi, kai a kiyayi annabi, motsi sai da annabi, tashi sai da annabi, tafiya sai da annabi, gani sai da annabi, jima sai da annabi. Duk wani manzo na ce je ba shi kasan annabi, har ulul azamin suna a kasan annabi. Dukkan ai Adamu annabi yake annabi, matsayin su gaba ɗaya kam na tafin annabi, shi ya za na tsaya a shi na kyala tarar rubi. Ga tekun Ubangiji mai zan yi da ɗan gurbi, ina agwanin wani ni ganawa annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Ko faɗi na kaya yake, in faɗi na waya yake, shakiyu da kai nike, gwanin na kaya yake, ya girma dai yake, ya daraja kai take, ya haske dai yake, ya suna dai yake, ya fasali dai yake, ya asali dai yake, amfanin mai yake, wata rana kuma yake, a kiyama wa yake, a bayi wa yake, ga Allah wa yake, a kan kashi wa yake, to ka ji nauya yake, arsala gaba yake, albuwa ɗaya yake, a girma sama yake, a daraja kan yake, a cika bakin yake, kula da wadaban yake, a rubuce daban yake, a karance daban yake, a kwatance daban yake, a kalle daban yake, a diyance daban yake, shasan kowa yake, har makiyan so suke, munafurci suke, sun san yaya yake, sun san sarki yake, kowa bawa yake, sun san kamshi yake, kowa wari yake, sun san dagir yake, wani shi zato ake, kowa nema yake, annabi kwarabo yake, kowa gawa yake, annabi rarrai yake, kowa tuhuma ake, annabi ceto yake, kowa tsoro yake, shi raba da zuwa yake, kowa buya yake, shi kuma bayana yake, kowa tawaya yake, annabi da duwa yake, kowa dauda yake, annabi sharfes yake, kowa budi yake, annabi kura kyau yake, kowa tsufa yake, shi sabunta yake, kowa jahili yake, koyarwa shi yake, kowa makaho yake, jagoran shi yake, kowa kurma yake, shi zancen zuciji yake, kowa gurgu yake, annabi har tashi yake, kowa a yankwada yake, annabi bulbul yake, kai daga shi a ciki, naka kasan nau yake, nawa kasan wa yake, naka da nauyan fake, nawa da wayan fake, naka jiran nau yake, nawa jiran wa yake, naka bayan nau yake, nawa bayan wa yake, naka yaran nau yake, nawa yaran wa yake, kai naka banza yake inda ga annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Ya Ahmadihim ɗaya, sa kudura ajiniya, ka fi gaban rakiya, mai keta samaniya, kafin sakan ɗaya, ka gagari kaifiya, jigo na ubudiya, haske na uluhiya, mai yau kuma mai jiya, shakoken magiya, mai tura kwaramniya, ka koyar an iya, ka tsaida an tsaya, shajeren kafiya, mai kaddara shiriya, ya mai hana tawaya, madorin karaya, maboyar gaibiya, kai ne na ɗaya ɗaya, ɗaya kaka kai ɗaya, ya zaɓa kai ɗaya, ya aiko kai ɗaya, ga bayi bai ɗaya, mai mamaya mamaya, mai du mai doriya, sha Allah fariya, sha layin godiya, tare gabar kulliya, mai kyau lamba ɗaya, mai dandadar murya, mai sanyaya zuciya, mai tsaftace halayya, mai dora bata hanya, mai sunan gaskiya, mai aikin kibiya, mai tarwatsa makiya, ka sa su hajijiya, ka sa su gudun wuya, sa gaura su bagiya, mai dumbin yafiya, ka gagari kishiya, ka kura mai bibiya, imamul anbiya, jidarul auliya, kudubul atqiya, mujisul ashkiya, mai sarrafa kariya, ya mai raba kariya, mai kauda hatsaniya, mai tsamo duniya a cikin sargakiya, daga jiba tambaya, bayan kai ba ɗaya, na karanta na biya, na fahimta tun jiya, an mun jasadi ɗaya, rai ba an mun ɗaya, baki an mun ɗaya, zuciya an mun ɗaya, duk dan su zaman aya, a ga annabi za su wa ko wani annabi.
Kauce na gaya musu, ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Mai yi wa yawa yawa, mai kullum hauhawa, sarki mai taguwa, farko aka santuwa, baki sha'awar zuwa, ka tafi kai ke zuwa, mai sauka mai hawa, ya maka bin karkuwa, sha sosa shakuwa, ya warkar warkuwa, mai kankara damuwa, mai warware dibuwa, mai buɗe makantuwa, mai ji da kurumtuwa, mai haskaka duhuwa, mai arzita rayuwa, mai kau da bakantuwa, ya zo da farantuwa, ya kau da azabtuwa, ya zo da ni'imtuwa, ya kau da tsiraituwa, ya zo da suturtuwa, ya kau da tsiyatuwa, ya zo da azurtuwa, kuma ya kau da bautuwa, ya zo da ƴantuwa, ya kau da firgituwa, ya zo Zo da barkantuwa, ya kawo da banzantuwa, ya zo da fulantuwa, ya kawo da fitsaruwa, ya zo da ladautuwa, ya kawo da lalatuwa, ya zo da nagartuwa, ya kawo da talautuwa, ya zo da wadatuwa, ya kawo da la'antuwa, ya zo da rahamtuwa. Ko a iya nan kaɗai a tsarawa annabi.
Yaushe na gaya musu ko za su ji sun mutu, ba wani sai annabi.
Hasken manzan Allah shi ne matsalar kaunu. Kwashe ba da annabi ba da komai ba babu.
Hasken manzon Allah shi ne matsalar kaunu. To ashe ba dan annabi ba da komai ba babu.
Ya Allah, ga kuka na magalgancin bawa, daukin ka nake nema, la haula wala quwwa. Isma'ila jagayya ke neman dafawa, in ke da ijaban nan na cikin hasken ka Allah. In shigo ta cikin kafin, in fito ta cikin nono, in bulla ta kai fa, in sauka cikin mimo, in kwana cikin kawun na waye gari a cikin mimo, na ziyarci mukamin dardin sunan manzon Allah. Allah ba dan ni ba, kai mun da tsarka mai daɗi cikin babu ya yi akwai ɗinka. Buɗe mana sirrin nan da ya buya a aininka, na shige shi da ruhi na in narke a cikin shi Allah.
Hasken manzon Allah.
Ana dai mani nisan nan da yake gura masu yamma, na gani cikin kusancin da maza sun kasa sama, in zarta gurin zuwan nan da ake wa faɗa a koma. Allah ba dan ni ba, dan shi din dai Allah. Wanda kake mashi kan ya nema burin ka faranta mai, wanda ka tattara kobanka har kanka ka damƙa mai, wanda da an ce kai sai shi alƙahir shamuka mai, tanadin ka na koyan nan mai suna hasken ka Allah.
Hasken manzon Allah shi ne matsalar kaunu. To ashe ba dan annabi ba da komai ba babu.
Allah karo tsira wanda ya shi ya zarce giwa a gare shi da ɗan gidan shi kar azaba a sa su ba da waliyai hadimai ne kan manzan ka suna da himma, shantin jadi da shanti ladi da shan usma da jumla. A sabon baba na shi da jinin manzan Allah, ka cika mashi burukan shi dan tsayuwar kudurar ka Allah, ka tsare shi da duk sharri dan ƙarfin kuduwar ka Allah, ka da kana kusanta shi da annabi, amsa ya Allah. Duk da in dan halal ne ba yare da gidan uban shi, baba sharu Allah ta ya amma duk makiyanka su kwashi haushi, masu nufin ta sai shirin ka kowa ya Allah matsayi shi, kar ya mace kuma kar ya rayu, Allah ya ta su burbuɗa shi, domin na duba nufin ka annabi menene da haushi, ba kanka kake faɗa ba, ba hidima kan ce ama ba, ba ka ce kai wani ne ba, ba ta yawan jama'a kake ba, ba neman girma kake ba, ba ta abin duniya kake ba, aikin kenan ne ba aiki, ina ka fito hidimar ba aiki, ina ka nufa hidimar ba aiki, ba ka da kowa sai ma aiki, ba ka ganin wani sai ma aiki, ba ka jin wani sai ma aiki, mai ja ba ya makaro ya fi jinin manzon Allah.
Hasken manzon Allah shi ne matsalar kaunu. To ashe ba dan annabi ba da komai ba babu.
Salama ya yan uwa na Wani sako ne a yau ba za na karanta a gare mu akan kadarin ma'aiki wanda ilahu yake kiran mu, mu kiyaye isan shi kullum dan shi ne hurumin da Allah.
Amin wa alaika salamu. Hasken manzon Allah.
Wani haske ne na hango ya ba mai kansa sama, ba farko ba ƙarshe, ya sha maka al'umma, ya gaji da ido da ruhi an gaza gane ina ya soma.
Wani haske ne wannan?
Hasken manzon Allah.
Hasken manzon Allah.
A yare ne haske a aini zo ka jini, wani sashi ne na Allah Qur'ani yayi nuni, ta cikin Allah ya samu ga ayar na bayani, kad ja'akum nurun min Allah in ji Allah.
Hasken manzon Allah.
Kuma hadisin Jabir ka jiyo ƙarin bayani, tambaya yayi wa ma'aiki waye farko a kauni, annabi ya ce nuru nabi ka min nurihi Allah yayi ni min nurihi, a nan gun ai dabiri ne da Allah.
Hasken manzon Allah.
Ashe in haka ne lamarin da akwai magana ashe ko yadda Allah bai da farko, shugaba ma bai da farko, yadda Allah bai da ƙarshe, shugaba ma ai ƙwarai ko, wanda ya ce ba haka ne ba zo ka hujja sai mu shilla.
Hasken manzon Allah shi ne matsalar kaunu. To ashe ba dan annabi ba da komai ba babu.
Yaushe aka san Allah ba da manza Allah ba? Yaushe aka wa Allah ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya bayyana ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya raya ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya shirya ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya karɓa ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya yafe ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ya bayar ba da manza Allah ba? Yaushe Allah ke Allah ba da manza Allah ba? Ko ya dan ba da barka ka ɗau haske watakila. Wani haske ne da ba a cewa ya mutu yan uwana, mai tasiri da rai da ke mutuwa aya ta nuna. Shi ko da gubin shi ne aka yi ran kowa yan uwana, ya bar zahiri ne bai koma kai bai ibadullah.
Hasken manzon Allah.
Da wannan hasken ne Allah ya san mai bakwai, da wannan hasken ne Allah ya kasai bakwai, da wannan hasken ne Allah ya kwana bakwai, da cikin hasken nan ne Allah ya suna Allah.
Hasken manzon Allah.
Da cikin hasken annabi ne aka kage wata da rana, ta cikin shi aka yi taurari ilimi ne yan uwana, ta cikin shi aka yi mala'iku kaf dukkanin su mukarrabuna, ta cikin shi aka yi zufatu aka yi.
Yo asaba jumla.
Hasken manzon Allah.
Hasken annabin nan ne Allah ya yi al'arshi. A cikin wannan hasken alkalami aka kage shi. Ta cikin wannan hasken alloba aka kage shi. Ta cikin hasken nan ne sallah ta zamo sallah.
Hasken manzon Allah.
Ta cikin hasken nan ne Allah ya yi duka alami. Ta cikin hasken nan ne Allah ya kage ilimi. Ta cikin hasken nan ne aka kage dukan mukami. A cikin hasken nan ne aka yi kursi ta Allah.
Hasken manzon Allah shi ne matsalar kaunu. To ashe ba dan annabi ba da komai ba.
Ta cikin hasken annabi ne aka kago aljanna. Ta cikin shi aka yi mutane har aljannu yan uwana. Da shi aka faru komai ko in ce duka alamina.
Ya sunan hasken nan?
Wannan sai dai Allah. Wani haske ne a haske da isa ke yi wadake, da ya zo a sufa ta aike, ya isar ya cike cikakke. Da shi aka yi malakutu, da shi aka yi lahutu, da shi aka yi jabarutu, da shi aka yi nasutu, da shi aka yi hahutu, da shi aka yi addini, da shi aka yi imani, da shi aka yi isani, da shi aka yi qur'ani, da shi aka yi zamani, da shi aka yi risala, da shi aka yi wasila, da shi aka yi fadila, da shi aka yi jalala, da shi aka yi kamala, da shi aka yi dubuwa, da shi aka yi budewa, da shi aka yi kullewa, da shi aka yi rayawa, da shi aka yi motsawa, da shi aka yi kusanci, da shi aka yi karamci, da shi aka yi inganci, da shi aka yi adalci, da shi aka yi mutunci. Haske plus haske is equal to Rasulallah.
Hasken manzon Allah.
Ya annabi labbaika, kaka daidai wai wa minka, mai wani sofa yudika, hadi mai launaka, mai inna arsalnaka, mai inna alainaka, wanda aka yi komai gabanka, mai wallahu ya asimuka, mai inna ka bai naka, ya mai fada na laka, Allah ya gaba yi akan ka, ba a gane ina wajenka, ba a gane ina cikinka, ba a ga farkon zuwanka, ba a ga ƙarshen akwai ka, wanda Allah ba masaninka, dan haske sai haske ga maganar nan na bulla. Shi yasa ne Isra'i daidai fadar Allah, Nabi ya shiga ya saje a cikin zatin Allah, ba a bambanta wannan annabi dai wannan Allah, ya koma asali subhanaka ya manza Allah, sai kun sai dubu adad daga shaka dari manza Allah. Allah a cikin haske, haske a cikin Allah, duk da wannan dan uwa na san fa baka ce mai ba Allah.
To yaya zan kira shi ka kulle wala haula?
Dan uwa ga amsar ka, shi haske ne na Allah, shi san ba a raba su har abada ka haɗe su jumla. Alhamdulillah Allah nan zan sa aya sadaka da mai girma hasken daga kulliya, wato manzon Allah shi ne hasken shirya, dan girman girman shi sada da shi Allah. Amin.